Akan sallama ɗaya, ana magana akan sallama biyu, ko ana magana akan alola da Coca-Cola, ko wasu al'amura ne waɗanda ko ka yi magana a kai ko baka yi magana ba, ba za ka canza komai ba, suna nan. Shine abin da muke yi, sai mu koma mu yi ta zage-zage tsakanin junanmu da sunan aƙida, da sunan fahimta, alhalin akwai abin da ya haɗa mu duka a matsayinmu na mutane. Ana neman a mana kisan ƙare dangi kuma ana yi. Don haka wani ba zai zo ya yi magana a madadinmu ba akan damuwanmu. Mai ciwon kai daban, mai shan magani daban, ba zai yi ba. 'Yan kudu damuwansu ne suke magana a kai, kuma zai zama kuskure in mu muka ɗauka za su je su yi magana akan abin da ya dame mu, tunda mu mun ɗauka a kashe mu, a yanka mu, a kashe 'ya'yanmu ba komai ba ne, to su sun ɗauka komai ne kuma ba su yadda ba. Don haka in ya same su za a yi magana kuma Najeriya za ta ɗauka. In ya same mu an ci banza, ba wanda zai yi magana. Shi ya saka ko irin wannan taro in ka kira, kamar yadda na ji wani yake, sai ka gama mutane ba za su zo ba, saboda ba su ɗauka ma abin a taro a yi magana ba ne, ballantana a fita. Yanzu haka lokacin da ake zanga-zanga a wasu sassa na Najeriya, mu kuma mutanenmu suna can ne ana ta rawa, ana waƙa, ana koyon wani yare don a yi take ma ɗan siyasa. Ba mamaki ma cikin yaren da ake ya zama zagin mu ake, mu kuma shine abin da muke so mu saka, shi muke so mu ji. Ana ta musu, ana ta ya akan wane mawaƙi yanzu shi dakta ne, wane mawaƙi shi waƙa ya kaza ne. Duk gaba ɗaya in ka duba a irin wa'annan lokuta da irin wa'annan maganganu, a nan muka lalace. In ka yi magana ma akan matsalar arewa za ka, in ka yi shiru ma za ka mutu. To ni dai na jona irin waɗanda suka yarda da cewa a yi magana, a faɗi abin da ba daidai ba, in ya so ka mutu akan gwagwarmaya, akan ka gado a wulakance. Da wannan nake cewa lallai muna da matsala, amma babban matsalar mu shine mu mu gane muna da matsala. Abu na biyu, mu gane cewa yadda muke da rawa a cikin matsalar, ko dai mu ne informants, ko kuma mu ne logistics suppliers na 'yan Boko Haram, ko kuma mu ne 'yan Boko Haram, ko kuma mu ne 'yan bandits, ko kuma dai muna ganin su, mun san su, mun yi shiru. Bi ma'ana muna da rawa akan abin da yake faruwa wanda yake cutar da mu. To haka muke da rawa a wajen maganinsa. In ba mu tashi mun taka rawar ba wajen faɗa, mu yadda cewa akwai matsala, mu furta akwai matsala, mu nemi agaji da gudunmawan Ubangiji farko da dukkan wanda Allah ya dora masa ɗawainiya. Kuma cewan shugaban ƙasa ya gaza, a fahimta na ba kuskure ba ne, amma al'amarin tsaro a arewa bai taƙaita akan shugaban ƙasa kawai ba. Dole ne mu gane cewa gwamnoni suna da ruwa da tsaki kuma ba sa taka irin rawar da ya kamata. In aka duba abin da ya samu General Abubakar Rabe, kafin shi an samu wanda ya samu ya kuɓuta cikin izinin Allah, General Tsiga, wanda ya zama DG a baya na NYSC na Najeriya, shi ma ficecce ne na soja, amma haka aka kama shi ya yi kwanaki kusan 90 a hannun kidnappers. Aka je ana cinikin mutane kamar kwan zabuwa, haka aka je aka biya kuɗi aka karɓo fansansa, yanzu yana nan shi a sake. Kuma cewa ne ko yau General Tsiga ya mutu, ni a fahimta na shi ma ya mutu ne sakamakon abin da ya same shi na ƙarshe wanda ya taɓa zuciyarsa, wato kamun da 'yan bandit suka masa. Don har yanzu ciwon abin da ya same shi yana nan, ko ka gani a jikinsa an harbe shi ko ba a harbe shi ba, ciwon da yake cikin zuciyarsa har ya mutu ba zai fita ba sakamakon walakancin da aka masa. To General Rabe ya mutu, yana mutuwa jihar Katsina ta fito da jawabi na cewa ya mutu ne sakamakon ƙaddara na Ubangiji, ciwo ne na siga da hawan jini ya kashe shi. Ya mutu ne a hannun 'yan bindiga a cikin daji, amma jihar Katsina ne ta fitar da press release a hukumance, a gwamnatance take ba da wannan jawabi. Bi ma'ana tana son ta gaya mana cewa ba 'yan bindiga ne suka kashe shi ba, ba kama shi da suka yi ne ya jawo mutuwarsa ba, ƙaddara ne na lokacinsa ya yi don yana da ciwon suga da hawan jini. Daga baya kuma iyalinsa suka ce bai da ciwon suga, bai da hawan jini, ya mutu ne sakamakon saran maciji da ya same shi a jeji lokacin da aka kama shi. Kuma ko ba komi mun gan shi a bidiyo, mun gan shi a hotuna, a walakance a dokan daji a zaune, An sa masa ganye a wani wuri, an ɗaure kafansa. Tsohon kakakin rundunar sojan Najeriya, tsohon janaral, inda jama'a sun san nawa ake kashewa mutum ya tashi daga other ranks a soja ya girma, ko kuma mu ce daga NDA ya yi graduating har ya zo ya zama general, da training da zai tafi a Ingila, ya je a India, ya je a ina ina, da irin karatun da ya yi da abin da ya sani. Wa'annan ko sun yi ritaya a ƙasar da aka ci gaba, ba a barin su su koma gida su kwanta. Zuwa ake ana ɗaukan su irin wuraren da jami'an tsaro suke, suna zuwa suna horar da su, suna gaya musu dabarbaru da hikimomi na mazan jiya, saboda ilimin da aka tara da kuɗin da aka kashe na miliyoyi ko ma biliyoyi kafin ya ansa wancan suna. Amma kamar mun tara wannan kuɗi ne mun banka masa ashana, in ma muka haɗa da diya na rai wanda ba wanda ya isa ya faɗa maka nawa ne zai iya biyan ran mutum. To wa'annan abubuwa ya kamata mu yi karatun ta nutsu, mu farka, mu karkata tattaunawarmu kan matsalar da yake addaban mu, mu kuma mai da hankali wajen ba da gudunmawarmu da fito da hanyoyi da shawarwari da dabarbaru na yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan al'amari. Domin in ba mu bari, in ba mu yi mai yiwuwa muka dakatar da wannan al'amari ba, duk inda mutum yake, duk abin da yake yi, kamar yadda da 'yan kudu suke ji ko kuma 'yan arewa da fari lokacin da aka fara su fashi da makami da abin da ake cewa kidnapping, 'yan arewa kawai muna ji ne cewa an yi kidnapping Turawa a garurukan da suke tonon man fetur, an kama 'yan ƙasashen waje an yi garkuwa da su. Haka muka ɗauka ba damuwarmu ba ne. Yau da ya komo kanmu, 'yan kudu suka ɗauka ba damuwarsu ba ne. To na arewa nan gashi yana zagawa, an fara Boko Haram a North East, yanzu ana banditry a North West, muna da rigingimu na manoma da makiyaya da kabilanci a North Central, kuma kidnapping ya shiga can a Kwara, a Niger, a ina, gashi nan an tsallaka yanzu an je Ondo. An jima ko ina a Najeriya sai ya ansa. In abubuwa suka rikita, Najeriya ta ɓarke, to babu wanda yake jin ko kuma yake tunanin yau bai shafe shi ba da gobe ba zai shafe shi ba. Don haka da addu'anka da tashi da hoɓɓasanka da magananka da shawarinka, lallai kowa ya tashi ya yi tsayuwan gwamin jaki, mu ga cewa mun kawo ƙarshe na irin wa'annan munanan ta'ada. Kar ka san ɗan bandit ka rufa mai asiri, kar a yi da kai, kar kuma ka taimaka wajen ba su jawabai ko kai musu abinci ko kai musu makamai ko tallafa musu ta duk hanyar da zai zama ya agaza musu aikinsu ya samu ya faɗaɗa. Da wannan nake cewa ba mamaki mutane su ga kaman an fi mai da hankali akan Boko Haram. Ba mamaki hukumomi sun fi mai da hankali a kansu, saboda su 'yan Boko Haram maganar da suke yi shine ya za su kau da gwamnati su kafa nasu gwamnati. Don haka kai tsaye sun taɓa zuciya ko abin da ake cewa interest na 'yan siyasa. Su ko bandit magana ne na a kama, a yi garkuwa, a karɓi kuɗi. 'Yan siyasa da dama ji suke wannan bai shafe su ba, in banda a yanzu da aka fara irin su Janar Tsiga, su Janar Rabe, gani ake ko Janar Rabe bayanan sirri ya tabbatar cewa ba shi suka yi niyyar kamawa ba, suna jiran wasu ne, sai kawai aka yi babban kamu ko kuma kayan su ya tsinke a gindin kaba. Kuma bayan mutuwarsa muna da bayanai cewa an yi hoɓɓasa ana fatattakan wa'annan bandits, amma ana nuna maka cewa ran wasu ko kuma ran talakawa ba rai ba ne. Ran irin wa'annan mutane shine wani abin a yi gwaji da shi. Don haka mu talakawa dole ne mu farka, kuma dole ne mu sani mutanen nan suna tare a cikinmu, suna zaune a cikinmu, mun fi kowa sanin su. In mu ba mu ɗau matakai ba, kamar yadda wasu sarakuna suka fara cewa jama'a su ɗauki makamai ko kuma su mallaki makamai don su kare kansu. To wannan shawari ce amma ba mai dorewa ba ne. Ba mamaki su kansu wa'annan masu garkuwa da mutane da haka suka fara ɗaukan makami don kare kansu, ana ɓannata musu dabbobi, ana kashe su, ana ƙwace musu shanu, ana kaza, suka mallaki makami don kare dabbobinsu. Daga nan kuma yanzu muka kare a inda muke. Don haka jama'a ma in sun mallaki makami, in bandit ya kare, tunda suna da makami shine babban abin da suke da shi a hannunsu, kuma ya nuna gwamnati ta gaza, su ne gwamnatin kansu, to ba wanda sai ya zo ya dora musu wani doka kuma su bi, su ne za su kafa wa mutane dokoki don abi. To kun ga ƙasa zai rikirkice.
Abin da ya fi kamata shine gwamnati ta tsaya a kan kafanta, don gwamnati ta zama gwamnati ne kawai a inda ta kare rayuka da dukiyar al'ummanta. Wannan shine constitution ya tanada. Abin da duk ya gaza haka, to gwamnati ta gaza, kuma dole ne a ankara ta, a tashi a tasar da ita da yi abin da duk ya kamata a duk lokacin da ya kamata. Kuma shiru ba na 'yan ƙasa ba ne, kuma zage-zagen siyasa, musamman a wurin matasa a social media, matasan gidan wani da matasan gidan wani, bangan siyasa da sauransu, kamar yadda muke gani a cikin garin Bauchi, ba shine abin da yake gabanmu ba. Wannan barazanar tsaro shine babba, shi ya kamata mu tashi mu doge. Malamanmu, habaici da zagin junansu, cin mutuncin aƙida ko ɗarika ko Izala ko sallama ɗaya ko biyu, har da cewa al'amari ne da yana da kyau a yi magana a kansa, amma dai wani abu yakan toshe wani. Mu fara jin su a alkunutu, mu fara jin su a zafafan wa'azi, mu fara jin su a kiran al'umma wajen ganin cewa sun tashi sun karɓi 'yancinsu, don 'yanci ba a ba da shi, karɓarsa ake yi. Don haka jama'an Arewa, dole mu tashi, kar kowa ya raina me zai iya yi, kar kowa ya ɗauka ba yawan mutane ba ne yake canza al'amari, amma dagewan waɗanda suka tsaya akan kawo sauyi shi yake kawo sauyi mai kyau. Kuma babban hanyar da za a sauya al'amari shine mu mu fara yaƙar kawunan mu, mu tsarkake zuciyar mu. Duk abin da za mu yi, mu yi da ikilasi, kuma mu yi domin Allah, kuma Allah sai ya taimake mu. Ina murna da samun kaina a wannan taro. Ina godiya da wannan dama da aka bani, kuma ina nan tare da ku zuwa wani lokaci. Ba mamaki in buƙata ya taso zan sake wasu 'yan jawaban, amma yanzu zan takaita a nan saboda in ba da wasu ma dama su ce wani abu. I'm requested to speak in English because we are streaming live. Once more, I am Abdullahi Yalwa by name and one of the sons of Bauchi and northern Nigeria. I first commend the organizers of this gathering. I don't mind the number of persons present, but I am interested in the quality, not the age, and of course, not the wealth, but just the mere presence. This is about humanity. It is about the most populous parts of Nigeria. It is about Nigerians. It is about the future of our country and indeed of humanity in general. I must say the northern Nigeria is in serious coma because of our actions or inactions. The problem of the North, to me, is largely northern, and the solution to the problem is also in northern Nigeria. We are the bandits, even if I am not in person. We are the informants, even if I am not in person. We are the logistics suppliers, even if I am not in person. And we are also the victims or recipients of these actions of banditry, of these actions of terrorism. So all our assistance is expanding the horizon and the network of these bad elements among us until we realize and we put a stop and work together as family. Then we'll wake up one day and discover that none of us is existing. It is very sad and unfortunate that our ulamas, who used to champion revolutionary changes in our parts of Nigeria, have chosen to remain quiet. I said, if you talk, you will die. If you remain silent, you will die. Sheikh Jafar Adam Mahmud, may his soul rest in peace, spoke and was killed. Sheikh Albani Zaria spoke and was killed. Many others have chosen to be silent, yet they die. It is better for you to die as a hero for speaking and standing for the truth than to die as a coward, being taken, maltreated, harassed, molested, raped for the ladies, and still ending in the hands captives just because you refuse to talk. Our politicians are more interested in 2027 election than the life of Nigerians at present. It is very sad. Nobody will speak for us. Nobody can stand for us except we do that for ourselves.
If we choose to remain quiet, invariably we are supporting these actions, this banditry, this terrorism. Because of the fear of Boko Haram, because of the fear of kidnappers, and we choose to remain quiet, then it will continue unabated until we wake up one day and discover we are no longer in existence. Because we will not be there to even see what is happening. I must say, it is a good example we have seen from the southern part of Nigeria, precisely the incidents that occurred in Oyo, where students were kidnapped and taken out from their school and teachers. In hours, Nigeria became agog with the news that these people have been kidnapped, so much that pressure was mounted on the presidency in Abuja to deploy all the military might and at the same time to send diplomatic troops. And National Security Advisor, Inspector General of Police, and many top security officers, including ministers, were sent as a delegation to the state. One very interesting point you must take or lesson we must learn: when they visited Oyo State, console and give confidence that actions will be taken to rescue these students and teachers, part of their normal doing is to give people gift of rice. And they gave that donation, and the people instantly rejected and said, "We don't want your rice. We are not interested. Take your food away. We need our children and we need our people." That is not the case with us. Anytime anybody comes, in case they do, we are interested in the last paragraph of their speech where they will say, "We are donating this or that." And this is where we will clap because that is what we are interested in. That's our poverty of the state of mind has become a tool that is used against us. We must salvage ourselves and we must wake up from our slumber. We must understand the fact that nobody, as I repeat, can speak for us except ourselves. And we must stop helping in any way this network of criminals within us. We must expose them and we must deal with them. Jungle justice is not the way to go. Just yesterday, I was told a lady who stopped to ask some children of direction ended up being killed and burned by some mob simply because they crystallized her as child abductor. This is the result of or consequences of jungle justice. We must liaise with appropriate authorities all the time. We are not unaware that they have challenges, and we are not unaware that we are not given treatment as deserved as citizens of Nigeria. But we must first treat ourselves with respect we deserve to see, so that others will see how we handle ourselves. So long as we continue to assume we are useless, then we will continue to be treated as useless, even in the affairs of the country. Gentlemen and ladies, I must encourage us to stop all these personal attacks in the social media in the name of supporting Mr. A or B or Party A or B in the forthcoming election. We must play our politics with decency, and we must know that there is a common politics that concerns all of us, which is the politics of our existence. If we don't give that priority, we will not be able to play any other politics in between. So our ulamas who have chosen to remain quiet simply because they don't want to offend the politicians or powers that be, it is rather very unfortunate. It is a call, or clarion call for that matter, that we want to see our mosques, our churches being directed in the direction that matters. The discussion must be very sensitive enough on the problem at hand, and we must guide our people to understand that we have a role to play, just as we are playing certain roles by either remaining quiet or assisting or aiding or abetting these criminals, so also we have to play in changing the narrative. And that we can do by standing firm and ensuring that we do what is desired of us as ulamas, as common citizens, as rich, as poor, but fundamentally as human beings. We must protect humanity with all that we can and make sure that things are not going the way they are going currently, because they are not palatable to any human being. And we must put a stop to this barbarism, this callousness, this act of inhumanity. The North Must be united against all sorts of divisive tendencies, all sorts of negative actions, so that together we are proud of ourselves. May God the Almighty continue to help us, and may we get more good hands to join in this crusade for salvaging the North and its people, which is by extension for salvaging Nigeria and humanity at large. God bless everyone that is here and those who wish to be here but are unavoidably absent. And may we take all the messages and continue to cascade it until people do the needful. It is not an event, it is a process. So let's not forget after this gathering and assume that we have met and we have finished everything today. We are just starting, and we have to use all available opportunities, gatherings, networks, and our outlets to pass this message until actions proper are taken. God bless you all. Thank you.
Thank you very much, sir, for this wonderful presentation. And thank you. May God bless you, sir. As you promised, to with us for some time that you may wish to say something. Thank you so much. Dokta, akwai wani tsoho ɗan shekara 80 da kusan biyar. Ɗan shekara 86 ya kasance tare da mu, yana da ɗan abin da zai faɗa. So da mu so ka matso kusa da dakta ko ka gabatar da. Bismillah.
Kamar yadda mai jawabi ya faɗa da tsawon nan. To, magana haka take. Yanzu a nan ni nake wakiltar duk wani tsoho wanda ke ko'ina a gani a wannan wuri, kuma wa'anda suka yi tafakkuri tunanin wannan abu suka yi haka a jihar Bauchi. Ni ma zan kai wa na Gombe su ga ko alama. Idan Allah ya sa kowane mutum ya yi abu mai kyau, Allah ba zai watsar da abin ba. Kuma muna roƙon Allah, za mu ko idan shugabannin suka kasa, za mu koma a gurin mahalicinmu da annabinsa da wanda ma bai da addini, da kamar yadda aka faɗa da Kirista da wani ne, duk muna haɗe nan. Akwai lokacin da idan muka yi wasa, addinin namu ma ba za mu yi ba, sai da lafiya, sai da kwanciyar hankali. Sannan ka kasa kasuwa, ka tafi gona, ka yi noma, sai da hankali, sai da zaman lafiya. To, don haka ne ina bayani na kamar yadda doguwar magana ma matasan nan suka fito. Allah ya sa haka ya tabbata, Allah ya sa haka ya tabbata. Don haka ne na wakil, kamar yadda na faɗa, na wakiltar tsofi irinmu. Mun ga zaɓe wanda dai Turawa suka kawo mana a 19, kamar yadda na faɗa, na jefa da kaina 1961. Ina da document ɗin na komai da komai, amma abu yana canzawa, abu yana canzawa har ya dawo haka. To, Allah ya karɓa mana. Ku matasa, ku matasa, kar ku sare. Allah zai sa albarkacin Annabi buƙatar ku, kowa ya zo, wanda yana ina, kowa ya zo a Najeriya. Najeriya na kowa ne, Najeriya na kowa ne. Kana da addini, baka da addini, duka na kowa ne. Ba zai yi magana da yawa, na tsaya a nan. Ni dama ina wucewa ne sai na tambaya. Darajar da aka bani na yi daban nan. Allah ya sa ni ma gudumawa na shi albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baba, ya baba ya ce duk wani tsoho. To, tsofi dai kun ji abin da abokin ku ya faɗa. Ya wakilce ku, kuma muna fatan za su haɗa ku yi amfani da sakonsa shi ma ku gabatar ma mutane na gaba insha Allah. Kamar yadda muka sani mun faɗa, wannan taro ba za mu tashi ba sai ƙarfe 6 insha Allah. Wannan shi ne. So da haka bari mu dan bayar ma shi J Prince wanda ya waƙa musamman na wannan program din. Ya ce yana da ɗan abin da zai zo ya ɗan entertaining mutane. Bismillah.
DJ Bota. Je zuwa.
Yeah.